Rarara, ka ce zaka wa Cani waƙa in har bai bawa Bazoum mulki ba. Kuma mutane suna yaudaranka, ana gaya maka cewa in har kai wa mutane waƙa sai mutane sun ci mulki. Zan ƙirga maka mutane guda uku waɗanda kai wa waƙa ba su ci mulki ba. Kawa Gawuna waƙa, bai ci mulki ba. Ka yaudari Sha'aban Sharaɗa, shi ma bai ci mulki ba. Idan kuma aka sallaka Bauchi, ka yaudari Iya Marshal Sadiq. Saboda haka ka bar biya wa mutanen da suke yaudaranka su ce maka wai wakanka tana tasiri. Cani fa kafin Allah ne, kar ka manta da wannan.
Ku leƙa mana gidan gwamnatin Nijar, ya dawo da Bazoum nan akan kujerarsa ne ko kuma har yanzu shine yake kai? Kar ka yadda umarnin da Rara baka ka ƙi cika shi. Kar lokaci ya cika baka cika umarnin Rara ba, Cani. Idan lokaci ya cika, waƙa ɗaya kawai iya maka ba tara ba, wallahi iyalanka ma sun guje ka, 'yan uwanka ya sun guje ka. Irin bai wanda Rara yake da shi ya waƙe ka, ka tashi aiki, Cani. Saboda haka umarni ya baka, kar ka yadda lokaci ya cika baka dawo da Bazoum akan kujerarsa ba.
So Usman, in dai kuna buƙatan ku karɓi wannan mulkin daga hannun Cani, ba wai ifu za mu zo muna a social media ko kuma waƙe-waƙe ba. A je a karɓi wannan mulkin daga hannun Cani, inda gaskiya ake, a karɓi mulkin daga hannun Cani da wuta. Idan kun isa, da ku da tawagar ku, ku je Niger ɗin, ku ɗauko makamanku, ku je villa nasu, cikin Aso Rock nasu ɗin, ku je ku karɓa mulkin daga hannun Cani da wuta za ku karɓa. Ba wai ifu a social media ba. In dai ifu a social media ne, su kansu 'yan can ma sun sani kun ishe mu. Kullum ku dai baku da magana, a ya bashi mulki kaza kaza. Shi chairman shi ya ba wa Cani mulki? Ba shi ya bashi mulki ba. Mu rinƙa yi wa al'umman nan adalci ma. Idan ba za mu iya da bakin mu akan ƙasar mu ba, dan Allah dan Annabi mu bar wasu da ƙasar su, iyakan mu da su mu musu addu'a. Idan kuma aka kalla cewa hakan ba zai ba, to a ɗauki makami a je a karɓa mulki daga hannun Cani da ƙarfi a bawa Bazoum. Shine gaskiyar magana. Allah sa mu dace.
Gaskiya mutanen da suke kalubalantar ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara akan maganar da ya yi akan shugaban ƙasar Nijar, wallahi ba ku da adalci kuma ba ku kyautata ma kanku kwata-kwata ba. Saboda ita maganar arziki ana sa ran ta ne ta fito daga bakin mutumin arziki ko kuma mutumin kirki, amma dan maganar banza ta fito daga bakin mutumin banza, ai wannan ba abun mamaki ba ne, daman zai iya aikatawa. Mutumin nan da kuke gani, yanda ya ma kuɗi kyakkyawan fahimta, ko uwar shi aka ce miƙa a bashi kuɗi, sai dai ya ji kunya ido, amma zai iya miƙa ta ya ce abu da ita ta baya. In ban da lalacewa irin ta Najeriya ba da munafurci, uban mai tsakanin Najeriya da Faransa? Ingila ce ta yaye Najeriya, amma in ba munafurci ba, mu ya haɗin Najeriya da Faransa? Wai har da cewa wai ya je ya ɓoye ban ɗaki, in ma a cikin toilet ya ɓoye, gashi nan yayi magana kuma ta zama gaskiya. Ai ta daman gaskiya ba ta buƙatar ado ko wani abu. Wallahi mutumin nan in kuka sake zarce a 2027, wallahi kana cikin gidanku za a ƙwanƙwasa ka fito a yi cinikinka, wani ɗan Faransa ya saye ka a yi kifin gwangwani da kai.